الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات.
إذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا باب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدنا بهذا المحضر وتأتي في بنظرة تأتينا بظفر. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara sake haɗuwarmu a bana a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan Alkur'ani a cikinsa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Wata ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanaji alkhairai masu yawa ga wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tanaji alkhairurruka masu yawa ta yadda ake lillinka ayyuka a cikin shi, yadda ayyuka suke ninninka fiye da abin da aka yi cikin wani watan wanda ba shi watan Ramadana din ba. Wanda aka yi cikin shi to shine mahi lada, sukan lunku, banda kuma yanci da Allah ke yi daga wuta daga bayan shi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɗiba wasu wanda suka cancanta zuwa wuta ya yahe musu kawai zuwa aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mu a cikin su. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya yadda ya gwada mu muka ga wannan rana a wannan wata na watan Ramadan, yau 1 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan April, watan 4, watan Afrilu, 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa da muka fara azumin lafiya kuma mu kare shi lafiya. Da alkhairin da Allah ya tanada wanda yake ba bayan shi, to Allah ya ba mu. Da alkhairin da Allah zai raba cikin wannan wata, to Allah sa muna cikin waɗanda za su samu kaso mafi tsoka a cikin shi.
Dukkan sharruka da ke ciki da fitinu, Allah ka yaye mu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Abinda yake damun mu da ƙasar mu gaba ɗaya, Allah shi yaye mana su. Allah ya ɗauke mana. Albarka wannan alƙur'ani da yake a hannuwan mu, albarka wanda aka aiko da wannan alƙur'ani, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, bara mun kwana daidai wannan rubu, wannan sumuni. To yau kuma gashi za mu tashi kan wannan rubu na wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Allah tabaraka wa ta'ala yana ga mu cewa don za ta kashe ta mana. Na Allah tabaraka wa ta'ala shine ke ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, ya Rasulullahi, ka tuna wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ka tuna sadda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabci Annabi Ibrahim alaihi salatu wa salam bi kalimatin fa atammahun, bi kalimatin fa atammahun, da wasu kalmomi wanda shi Annabi Ibrahim din ya cika su. Wa Ibrahim allazi wafa, ya cika waɗannan kalmomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce su da waɗannan kalmomin. Malamai sai maganganu da yawa kan waɗannan kalmomin, waɗannan kalmomi ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabta Annabi Ibrahim da su, wanda shine kamar abin da aka bashi ya je ya ciko waɗannan. Allah tabaraka wa ta'ala mai yawa da abin da zai yi, to yakan ba da jarabawa shi, in mutum ya ci, to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dora shi inda yake so ya dora da shi din. In kuma ya gaza, duk da masu annaba ba su gaza, su kan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya su. Ƙara kasa yake. Haka Yesu tabaraka wa ta'ala su ba su gaza. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce shi da waɗannan kalmomin, shine bi awamir wa nawahi kallafahu biha, wato wasu umarce umarce da Allah ya umarce shi da wasu hane-hane, abubuwan da Allah ya hana, ya ce in ya cika waɗannan abubuwan da Ubangiji ya umarce shi ya je ya yi su, da wasu abubuwa da aka hana shi in ya hannu, to waɗannan su ne abin da aka jarabce. In ya hannu, to Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi abin da zai ba shi. Wasu ka ce waɗannan kalmomin su ne manasukul hajji, wato ibadu na aikin haji. Dan ce ya yi aikin haji kamar su 40 shi Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar da aka sani. Na shi Annabi Ibrahim alaihi salam, sai da ya zo da iyalin shi Makka, sannan ba akwai wurin, kawai daji ne. Ko ni askantu zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, rabbana li yuqimu salata. Yace ya Ubangiji, na aje bayi, na aje zuri'ata a wani wuri cikin daji inda ba komai ciki, amma wurin ɗakin ka mai alfarma. Amma ya Ubangiji, na aje su ne li yuqimu salata, dan su tsaye da sallah, dan su tsaye da sallah. To wasu ce waɗannan ne manasukul haji, wa suka ce a an umarce shi da tsarki guda 10, biyar ga kai, biyar ga jikin shi.
Wanda suka yi kaɗa ce akwai kurkurar baki, akwai shaƙa ruwa, akwai su aske gashin baki, akwai asawaki, da kuma raba kai gashin kanshi, ya raba shi haka kamar da manzo Allah yana yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen gyaran gashin kanshi, ya zubo wani nan, ya zubo wani nan. Sannan na jikin shi akwai yanke akaifa da aske gashin hammita da na mara, da kuma kugunu, dan shine farkon da ya fara yin kugunu sallallahu alaihi wasallam, kamar da hadisi ya zo da haka, awwalu man qatana ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sannan wasu ka ce a abinda aka hukunce shi da su wasu abubuwa ne guda 30. Allah tabaraka wa ta'ala ya zana su a cikin Alkur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya zana su a cikin Alkur'ani su waɗannan abubuwan. Wasu zo cikin suratul Tauba, wasu suka zo kuma cikin suratul Ahzabi, wasu suka zo cikin suratul Mu'minun. Ko kamar cikin suratul Tauba Allah tabaraka wa ta'ala ya ce at-ta'ibuna al-'amiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna la bil ma'ruf ko wan nahuna 'anil munkari wa hafizuna hududillah. To haka nan 10 waɗannan yana ɗaya daga cikin wanda aka bashi waɗannan guda 10. To sai kuma aka bashi na cikin Qarhal Mu'minun, Allah tabaraka wa ta'ala ikta qad wal mu'minuna allazina hum fi salatihim khashi'un wal ladzina hum 'ala lagwihim mu'ridun wal ladzina zakatu fa'ilun ko wal ladzina furujum hafizun illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin fa man tagawara zalika fa ulaika humul adun, har zuwa ƙarshe. To nan ma ka ƙirga za ka samu guda 10, ya samu guda 20 kenan. To sai kin cikin innal muslimina wal muslimati wal mu'minati ko wal qanitin wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati. To su ma har zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshen wazakina kasiran wazakiratu guda 10. To suka ce waɗannan guda 10 to shine assignment ɗin da Allah ya bashi tabaraka wa ta'ala. Yace in ya ciko waɗannan to ya je ya yi waɗannan, to a ga me zai biyo baya. Ina fata an fahimta. Wasu waɗannan kenan suka ce a'a duka ma ba kuma waɗannan ba ne. Ita wannan ayar abin da ta kunsa din da ya ce lahim rabbuhu bi kalmatin fa atammahun, to abin da aka kalmomin su ne inni ja'iluka lin-nasi imaman, shine abin da aka jarabce shi da shi, za a bashi wannan shugabancin a gani. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da magana Baitul Haram da shi ɗakin Allah da muqam Ibrahim din, wata khazu muqam Ibrahim musalla da wahidina ila Ibrahim wa Isma'il an tahira baitul ta'ifina al-aqifina wa raka'i sujud. To su waɗannan masu su ne abubuwan kalmomin da Allah ya jarabta na Ibrahim da su alaihi salatu wassalam. To ko dai magana suna da yawa na malamai da yawa. To ko ya aka yi ko da ne abubuwa ne, ina fata an fahimta. Wasu na cewa haƙurin da ya ne, haƙuri ne da Allah ya jarabce shi da Namaruzu, da aka je aka jefa cikin wuta ya haƙuri. Waɗannan yana cikin abubuwan da Allah ya jarabce shi da su. Wasu aka ce a'a, hijirar da ya ce daga Falasɗin ya dawo Sham, daga nan har ya ɗauko iyalin shi ya maido su da abin da ya game da su bisa hanya na wannan sarkin mai ƙwace matan mutane, da ya haƙuri da waɗannan abubuwan har suka dawo, ya zo ya je su nan biyo nan Makka inda ke ta ni askantu zero tv wa da gaizir inda bai takal maharam rabbana alayhi musallata. To suna cewa wannan to shine jarabtar da Allah ya mishi, ya jira baro garin shi, ya ɗauko iyalin shi ya kawo su nan ya aje ita mata shi Saratu ko ya aje ta nan. To wannan suna ganin wannan shine jarabtar da Allah ya mishi tabaraka wa ta'ala. To sauran abubuwa dai da suka biyo baya, kamar da aka sani shi Annabi Ibrahim, wato ana nihin shi Ibrahimu, wasu na cewa abin da ake yi da Ibrahim abun rahimu, abun rahimu, uba mai jin kai, abun rahimu. So da harshensa na Siryananci, shi ba Larabawa ba ne, Siryananci shine Siryan, to shine harshen, shine kabilarsu. To kuma wasu na cewa harshen dama yana kama da Larabci. Kaga in ka ɗauki Ibrahimu abun ko da alif da ba, to sai rahimun ɗin shine rahimu. Ina fata an fahimta. To inda wannan yana zuwa da ha'un, wani yana zuwa da ha'un ha babba, to ana ne abun rahimun. Da yawa cikin malaman luga sun faɗa haka da cikin wasu daga cikin malamai. To shi Ibrahim Da Allah ya jarabce shi da waɗannan kawo ko Annabi Adamu da Allah zai ba shi halifanci, sai da aka yi jarabce shi, ko sai da aka jarabta shi. Wa allama Adamu sama kullu summa arada ala malaikati fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Qala Adamu anbihum bi asma'i. To sai da aka je aka yi jarraba tsakanin shi da mala'iku, aka yi interview, aka ce to ku yi suna waɗannan abubuwan dukkan musamman abubuwan da suke masu suna za amfani da su. To Annabi Ibrahim, a Adamu alaihi salam, shi mala'iku suka kasa yi, suka ce Allah ba mu sani ba. An ga an ko su dai ba su sani ba. Da sallah ce kai Adamu ga musu, ga mun suna. To da ya ga musu, to sai ce to ku mala'iku ku gaida shi, ya zama shugaba, ya zama shugaba. To kaga cancanta kenan ko? Hadisin Bukhari da tafi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yaushe ne alkiyama? Yace in kaga ana tozaltar da amanoni, ko zartu da amanatu, kaga ana wulakantar da amanoni, ana walakantar da su, amana ta zama kayan wasa, har ta zama ma kamar wani abin burgewa ne, canye ta abu ma alfahari ne, alƙawurra suna ɓaci. Sai ce to kamar wani lokaci ne wani ya ce za su da al'amru ila gairi ahli, da zata ga ana shugabantar da wanda ba su cancanta ba ga abu, to alkiyama ta zo. To wannan kuma dinan wa duniya za ka yi a duniyance, a lahiranta, ko da yaushe haka aiki. An bayi wa ya cancanta, a kawai wane ne wannan daga ko'ina. To wannan ne. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jarabta ya ga wa ya dace. To da masu annaba kamar da muka faɗa ba su kan ba su gaza. To shi wannan Ibrahim da aka bashi wannan, wanda suka ɗauki waɗancan abubuwan da ya cika su, dab ya cika su, dama shi haka yake Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi ne Ibrahim kan ummatan qanitan la hanifa ko kuma kana wa lam yaku min al mushrikin shakiran li an'ami itabe wa hadahu ila siratin mustaqim. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya shi wanda za a yi koyi da shi. To sai da aka jinjina aka ce yi wannan, aka ga ya ci, yi wannan ya ci, yi wannan ya ci, ya kai to eh wannan a yi koyi da shi. To shi ne sai Allah ya ce to inni ja'iluka lin-nasi imama. Ina ba ta fahimta. Da ya cika waɗannan, ga waɗanda ba su ɗauki waɗannan su ne kalmomin, sai ce to ya ce Annabi Ibrahim to ka cika. Da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka tuna ku ambata ya Rasulullahi sada Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabi Annabi Ibrahim bi kalimatin, da wasu kalmomi, fa atamma hunna, sai ya cika su. Shi Annabi Ibrahim alaihi salam da ya cika su, qala ta'ala lahu, sai ce to ka ci jaraba, ka cancanta ka zama abin koyi. Inni ja'iluka lin-nasi imama, ni zan sa ka jagora ga mutane gaba ɗaya. So haka daga nan da annabawan da aka yi daga Annabi Ibrahim, to duk annabawan da aka yi to cikin zuri'a shi ne. Duk waɗanda aka yi, sai dai waɗanda aka yi sama kamin shi, irin su Salihu, irin su Sahu, irin su Hudu, irin su Annabi shi, su Annabi Nuhu, su Adamu da aka yi can sama. Amma daga shi to duk waɗanda aka yi annaba cikin zuri'a shi ne. An gane suna fi zuriyatihin nubuwa ta ko sai muka sa annabci a cikin zuri'a shi Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda ya yi fasin ya ci abubuwan da aka yi kawa shi ya yi, to an ga eh zai iya bayar da waɗannan abubuwan, ya zai zama abun koyin da za a yi koyi da shi. To ya ce to lallai ni ja'iluka linnasi Imam, zan saka ka zamanto jagora ga mutane gaba da. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ga mai wannan qala, sai ce to min zurriyati, ko ya ce to zuri'ata wa ‘ya'yana su ma ina so su ma su zamo jagorori a cikin addini. Haka yana son alkhairi ga kanshi, yana son wannan alkhairin ya zamo a cikin zuri'a shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce i nema wannan kam zan yi, amma nan ɓangaren addini, amma nan gaba aka je wajen ɓangaren abin da shahara a duniya, zaka ji Allah shi sai ya toge wasu, tunda duniya ce nan sai ce a nan tunda duniya ce kam Duk gaba ɗaya zan haɗe. Don sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce mai la yanalu ahadiyar zalimi, amma dai ni wannan alkawarin nawa na shugabanci to ba zai shafi azzalumai daga cikin zuri'a ba. To na san cewa ashe cikin zuri'a shi din za a samu waɗanda suke azzalumai, za a samu waɗanda suke mutanen kirki a ciki. Ina ba ta an fahimta. Cewa la na da ko shi ce a yau min zuriyati, kawai ya ɗauka duka haka za a yi ta yi, kawai dukkan zuri'a shi har da har zuwa yau shi yana ganin duka duk salihai ne za a yi. Sai ce a daga cikin su kam akwai waɗanda su ba mutanen kirki ba ne, za su zama a zalimai kafirai. Shi ne ce Ibrahim ma'arafa anna min zuriyati kufara, bai san cewa cikin zuri'a shi akwai kafiran da za a yi ba. An gane? Sai da wannan jawabin ya zo mashi, to sai san cewa lallai kenan ashe a cikin zuri'a shi za a samu wanda za su kafir cewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وإذ إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Na da lokacin da ya kamata mu tashi a wuce na goma ta yi ko? Na? Ta yana ga tunda muke wa muhara da wuri ba ko? Kamata sai mu tashi wani da annar baita masabatan ko? Tun da 10 ta yi, in ko mu da ita wannan aye mun yi ko minti 30 ba minti 30 ba ko?
20.
To na? Ta mutane kwa ta wakila ne kila 10 yana da lurorin shi, mu ne ke ba mu abin gaba sai mu yi ai muhara dai ko? Yawa, to shi Allah Tabaraka wa ta'ala, alhamdulillah, wannan shine aiki irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim shi ne cikin annaba wanda babu wani annabi kamar shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma yana cikin abin alfahari shi manzon Allah daga cikin zuri'a shi ne, game da muka karanta babu wani annabin da aka yi tun daga gare shi Annabi Adamu a shi Annabi Ibrahim, abin da yawo kasa to za ka cikin zuri'a shi duka annabawan da aka shi yasa su banu Isra'ila wanda daga nan cikin yashi ne Isra'ila din suka yi ta ko shi Isra'ilu din ko su shi Isra'ilu din shi wanda ake ce mai Isra'ilu shi Yaqubu din, to duka kuma annabawan da aka yi cikin zuri'a Annabi Ibrahim din, to kuma wanda suka biyo zuri'a su Isra'ila din, to su kuma su ne mai yawa. Shi yasa ma Annabi Musa yake ga musu ko ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Yake ku bani Isra'ila ku gode wa Allah saboda ni'imar da Allah ya sa a cikin, ya sa annabta a cikin. Don suna cewa kusan kishi 3 cikin 4 na annabawan da aka duba banu Isra'ila ne su zo kwashe, kuma yi sarakuna a cikin ku banu Isra'ila. Ku gode wa Allah kan wannan ni'ima. To shi Annabi Ibrahim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi kowa na san shi. Yahudawa ma cewa suke nasu ne, Nasara ma cewa suke nasu ne, har arna ma cewa suke nasu ne, kowa ce ake Annabi Ibrahim nasu ne. Shi Allah sai ya ce a ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasrani walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikeen. Wani ya ce inna awlan nasi bi Ibrahim allazina tabauhu wa hadha nabiyyu wallazina amanu wallazina ma'ahu ko ya ce a Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, Don wa ma da Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Ya za ku ce Yahudi ne? Ai da Taura da Injila duk bayan Annabi Ibrahim aka saukar da ita. To ya za ku ce haka? Sai daga bayan shi. To ina Yahudancin, ina yi Nasaranci? Sadda aka aiko Annabi Musa, tsakanin su wajen shekara 1000 ko kai da ake cewa, duk da dai lissafi ne wanda malami na magana kan shi. Haka na tsakanin shi Annabi Isa shekaru ne masu yawa. To ina yi za ku ce ba Yahudi ne, za ku ce ba Nasara ne? Shi hanifan ne, addini ne wanda ba Yahudanci ba, ba Nasaranci ba. Ku kuma mushrikai da kuke cewa arna fega muke cewa naku ne, ma kan da mushriki. To shine Allah sai ya ce a in ma dai cancanta ne, wanda ya cancanta a danganta shi da Annabi Ibrahim, to waɗanda suka yi imani da shi na zamanin shi, wa hazan nabiyu, sai kuma wannan annabin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hazan nabiyu, wannan annabin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da wanda kuma suka yi imani da wannan annabin. Ya samu Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya jarabta komi ya ga yayi aiko da shi. To Annabi Muhammadu ma ce fattabi millata Ibrahim hanifa, ko millata abikum Ibrahim. To kai koyi da wannan annabin, Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa sallam, shi ka bi shi ya Rasulullah, kai koyi da shi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shine annabin. Allah da gobe za mu tashi wa irja anal baita masabatan linnas wa amnan wa takhazu min maqami Ibrahim musalla. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muna da ƙarshen gama azumin nan lafiya. Fitintunu da ke cikin ƙasanmu, Allah ka yaye mana su. Wannan musibu da muke fama da su, Allah ka yaye mana su. Kamar da muke faɗa kullum, a tashi a dage a ƙara addu'a, a tashi a yi ta addu'a. Da ya wuce da kowa yake zato. Game da na sha faɗa, dai da kaga ana yi da ba, dai da kaga ana wannan kashe-kashen ko da ba, da duka ma ba inda ake. To ta zo aka faro muna ji har ta gangaro, har ta gangaro. To aka koma sai a biya cikin gari ana ɗauka ɗaya ɗaya. Mita da Allah ne an riga an tabo shi da yawa, an tabo shi da yawa kawai. Allah, amma Allah ka yi mu afuwa, ka yi mu rangwame. Allah ka mu ƙarshen wannan fitinu da tsada da ake fama da ita. Allah ka yaye mu. Tsada ta wuce samun kowa sai dai da ta wuce samun kowa sai kwara kwara. Allah ka mu nan al'umma mahita. Albarka annabinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan matsalolinmu da masoya duka Allah ka yaye mu kowa. Albarka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah kawo mu arziki mai yawa. Allah kawo mu arziki mai yawa. Don da yake cikin wata lalura tashi shi kaɗai da wanda kowa yake ciki, Allah ka yaye ta. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Wanda duk bai da lafiya ko akwai irin rashin lafiya da ke damun shi, to Allah ka sani, Allah ka yaye mu. Duk damuwoyin mu Allah ka ɗauke mana su gaba ɗaya. Albarka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ba mu arziki mai yawa. Albarka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا من يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.